إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 6 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 21 ga watan 10, shekara ta 2023 ta miladiya. A yau za mu yi darasi na uku a cikin darussan da muke na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin Suratu Ibrahim, wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau za mu tashi aya ta 13 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Allah ya ce wa qala alladhina kafaru li rusulihim, waɗanda suka kafirta suka ce ma manzanninsu lanukhrijannakum min ardina, lalle wallahi za mu fitar da ku daga ƙasar mu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo zuwa ga addinin mu. Fa auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijinsu yayi wahayi ya zuwa ga annabawa, lanuhlikanna adh-dhalimin, wallahi za mu halakar, tabbas za mu halakar da azzalimai, wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim, kuma za mu zaunar da ku a ƙasar a bayansu. Zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Wannan nasara da bayar da ƙasa ta zamanto gado, liman khafa maqami, ga wanda ya ji tsoron tsayuwarsa a gabana domin hisabi, wato ranar alkiyama, wa khafa wa'id, kuma ya ji tsoron gargaɗi na azaba. Wato bayan Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana yadda annabawa suka shiryar da mutanensu ga abin da zai tabbatar musu da nasara da kuma abin da zai tabbatar musu da istiqama da tsayuwa akan tafarkin annabawa, shine abin da ya haɗa sifofi guda biyu, tawakkali da haƙuri. Tawakkali da haƙuri. Allah ta'ala ya ce wa da ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, da kuma wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, wato waɗanda duk za su dogaro su dogara ga Allah, kuma muminai su dogara ga Allah. Kuma ya ce annabawa suka ce ma mutanensu za mu yi haƙuri akan cutar da mu da kuke yi. Waɗannan sifofi guda biyu sifofi ne waɗanda suke da su ne Allah yake tabbatar da nasara ga annabawa da mabiyansu, dogaro ga Allah da kuma haƙuri. Wannan sunna ce ta Allah. Dogaro ga Allah shine wato tsayawa akan tafarkin tauhidi, da kada wani abu ya jijjiga mutum ya ce zai kalli wani ba Allah ba, wato kada amincinsa da riƙonsa da Allah ya zamanto an jijjiga shi. Shi kuma haƙuri shine mabuɗin samun nasara. Nasara ba ta zuwa dole sai da haƙuri. To da annabawa da mabiya suka gaya ma mutanensu haka, kuma mabiyan kuma kafirai suka ga kan cewar wato babu zancen cewar wato mabiyan annabawa za su daina bin su, za su daina bin su. To a lokacin nan sai suka zo suka yi wannan wato gargaɗi, suka yi wannan narko. Kamar yadda sunnar annabawa take, kamar yadda ya zo a hadisin Hirakal da Abu Sufyan, da Hirakal ya tambayi Abu Sufyan, shin waɗanda yake suka amsa kiransa cikin mabiyansa Ana samun waɗanda suke barin addinin saboda sun yi fushi ko kuma saboda wato sun tsani addinin su je su bar shi? Yace a'a, ba sa yi. Yace to wannan ita ce sunnar mabiya annabawa, cewa haka suke. Idan haka sunnar imani take, idan imani ya shiga cikin zuciyar ɗan adam, ya wato yayi kaka gida a cikin zuciyarsa, to babu abin da zai sanya shi wato ya koma baya bayan yayi imani. To yayin da kafirai suka ga haka, to shine sai suka ɗauki mataki na ƙarshe, shine suka ce suka yi wannan narko da gargaɗi ga annabawa, suka rantsuwa suka ce za mu kore ku daga ƙasarmu. Suka dangana ƙasar ya zuwa gare su, kamar su annabawa ba su da haƙƙi akan ƙasar. Ita kuwa ƙasa ta Allah ce, innal arda lillahi yurithuha man yasha. Qul ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budu. Kace ya ku bayina wanda suke imani, ƙasa ta mai yalwa ce, ƙasa ta Allah ce, dan haka ku bauta min ni ni kadai. Wanda ba a bashi haƙƙin ya bauta a ƙasa ba, to wanda duk ya ce zai hana shi bauta a ƙasa ba shine yake da haƙƙi akan ƙasar ba. Wanda zai tsaya a cikin ƙasa ya bauta ga Allah shine yake da haƙƙin zama a cikin wannan ƙasa. Kuma kamar yadda wannan ayar da ta zo bayan wannan abin da ta nuna kenan. Wato su saboda haka kafirai suka ce za mu kore ku daga ƙasar mu, ko kuma wato za mu kore ku daga ƙasar mu ko ku dawo zuwa ga addinin mu. Wato wannan tahdid ɗin da suka yi kan wato ba su da haƙƙin ci gaba da zama a cikin ƙasa. A fitar da mutum daga cikin ƙasarsa, daga cikin gidansa, yana daga cikin abubuwa waɗanda suke na tsangwama, yana daga cikin abubuwa waɗanda suke wato isa matuƙa wajen azabtarwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawarin Bani Isra'il, wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Da muka ɗauki alƙawarin ku ba za ku zubar da jinanakinku ba, kuma ba za ku rinka fitar da junanku daga cikin gidajenku ba. A ce ma mutum wato za a fitar da shi daga gidansa, to wannan shine isa matuƙa na zalunci. Shi yasa aka kasa samun wato azzaluman Bani Isra'il da suka kori Falastinawa daga ƙasarsu, daga gidajensu, suka kasa samun kwanciyar hankali da aminci. Dan tunda sun yi zalunci, to shi ko zalunci Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ba mai tabbata ba ne. Gaskiya ita ce mai tabbata, gaskiya da adalci su ne masu tabbata. To saboda zaluncin da suke na fitar da mutane daga ƙasarsu, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa ba su aminci ba. Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa ba su kwanciyar hankali ba. Shi yasa kullum suke a cikin tsoro, kuma har Allah Maɗaukakin sarki zai kawo nasara a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki 'yan uwanmu 'yan Falasɗin akan waɗannan azzalumai. To haka, to ballantana kuma a ce annabawa ne za a ce za a kore su daga ƙasarsu, kamar yadda aka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yayin da duk kafirai suka je za su yi wannan, to Allah Maɗaukakin sarki nasararsa za ta zo. Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Sun kusa wato su yi wasa da hankalinka, wato su rinjaye akan tunaninka, su rinjaye akan ka domin su fitar da kai daga cikin ƙasarsa, daga ƙasarka. To idan ku suka yi haka, ba za su ci gaba da zama a cikinta ba sai ɗan kaɗan, sai lokaci ɗan kaɗan, kuma abin da ya faru gare su kenan. Ɗaya zaɓin da kafirai suka ce ma annabawa da mutanensu shine aula ta'udunna fi millatina, ko kuma wato ku shigo addininmu, wato ko ku kasance a cikin addininmu. Domin nan an yi amfani da kalmar wato la ta'udunna, ku dawo, tunda annabawa ba su taɓa kasancewa a cikin addinin mutanensu ba. Saboda haka ba dawowa za su yi cikin addinin mutanensu ba. Al'audu, dawowa, an yi amfani da shi da ma'ana as-sairura, ko ku kasance wato a cikin addininmu, ko dai mu kore ku ko kuma ku kasance a cikin addininmu, ko kuma ma'ana wato an rinjayar da al'ummar ne akan manzanni, wato aka ce ko kuma ku 'yan al'umma, ku mabiya annabawa da kuka bar addininmu kuka ba annabawa, ku dawo ya zuwa ga addininmu. A shahid a cikin wannan bayanin shine dan a nuna cewar annabawa ba su taɓa kasancewa a cikin addinin mutanensu ba.
Tunda Allah ya tsara annabawa daga yin shirka, Allah ya tsare su hatta kafin annabci daga bautar wani Allah, na haka ba su taɓa kasancewa akan addinin shirka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce, tun da ya taso Allah ya sanya masa ƙin gumaka, Allah ya sanya masa ƙiyayya ga gumaka. To haka ma sauran annabawa suke, ba su taɓa kasancewa akan addinin shirka na mutanensu ba. Saboda haka dawowa zuwa ga addininmu yana da ma'ana biyu: wato ku kasance a cikin addininmu, wato ku a lalle ku tabbata akan addininmu, ku bar addinin da annabawa suka zo muku da shi. Ko kuma yana da ma'anar kan cewar wato ku da kuka bar, ku mabiyan annabawa da kuka bar addininmu, to ku bar addinin annabawa ku dawo zuwa ga addinin iyaye da kakanni. To yayin da suka yi wannan, Allah ta'ala, wato sun riga sun rufe dukkan ƙofar wato karɓan gaskiya, sun riga sun rufe dukkan ƙofar karɓar gaskiya. To sai Allah ya yi wahayi ya zuwa ga manzanni, ya ce musu: lanuhlikanna zalimi, hakika za mu halakar da azzalumai, wato wanda suka yi zalunci da kafirci. To wanda suka yi zalunci ta hanyar kafirci, Allah ya yi rantsuwa cewa zai halakar da su. Wannan ya nuna kan cewa yayin da duk wato kafirai suka kai wannan matuƙa na yin gargaɗi ga annabawa da mabiyansu akan cewar wato ko dai cewa za su kore su daga gidajensu, to a lokacin nan shirin Allah, a lokacin nan wato a nasara Allah za ta zo, alƙawarin Allah zai tabbata na halakar da azzalumai. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإن يريدوا أن وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. Yayin da kafirai suke maka makirci, ko dai su ɗaure ka, ko su kashe ka, ko su kore ka. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna shiri, Allah ma yana shiri, wallahu khairul makirin. To yayin da duk kafirai suka kai wannan matsayi, to lokacin nan wato sunnar Allah ta gabata cewa halakar su ta zo. To Allah ya wahayi cewa za mu halakar da azzalumai. Kuma bayan mun halakar da su, inji Allah ya ce: wala nuskinannakum wal ard, za mu zaunar da ku a ƙasar. Al-ard a nan tana nufin ita ƙasar tasu da suka ce ardina, ƙasar tamu, za mu saukar da ku a cikinta, tunda ƙasa ta Allah ce, kamar yadda Annabi Musa ya ce ma mutanensa: innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so daga cikin bayinsa, kyakkyawan ƙarshe kuma ya tabbata ga masu tsoron Allah. Allah ya ce za mu zaunar da ku a ƙasa min ba'dihim, wato a bayansu, ai bayan ya halakar da su. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. To Allah ya ce wannan nasara da wannan gadar da ku, gadar da ƙasa ga annabawa da mabiyansu, wannan shine abin da yake tabbata ga duk wanda ya ji tsoron tsayuwarsa a gabana. A wato maqami, ai maqamahu baina yadayya lil hisab, tsayuwarsa a gabana domin ne masa hisabi, au qiyami alaihi wa hifdhi li a'malihi, ko kuma ya ji tsoron maqami, bi ma'ana ya ji tsoron tsayuwata da shi da kiyaye ayyukansa, tunda duk wani kowa da ka gani Allah ne yake tsayar da shi. To duk wanda yake tsaye yake jin tsoron cewa Allah yana kiyaye ayyukansa kuma Allah ne yake tsaye da shi, to shine zai samu wannan. Bi ma'ana wanda yake ya isa matuƙa wajen muraƙabar, wajen tsoron Allah da muraƙabar Allah da kiwon Allah, baya wato a haɗa Allah da komai, kuma kullum yana ganin yana bautar Allah tamkar yana ganinsa, in baya ganinsa ya san shi Allah yana ganinsa. Wa khafa wa'id, kuma ya ji tsoron narkona. To wannan ya nuna wanda ya jaɗa waɗannan sifofi guda biyu na tsoron tsayuwa gaban Allah da tsoron gargaɗin Allah, wato abinda Allah ya yi narko da shi, domin Allah in ya ban tsoro, Allah yana so a ji tsoronsa. In yayi ban tsoro, Allah yana so a ji tsoronsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana idan aka yi kusuf, in aka yi zazzaɓin rana ko zazzaɓin wata, domin ayoyi ne da suke sanya da Allah yake aiko su domin ya tsoratar da bayinsa. To Allah yana son bayinsa su nuna sun ji tsoro, sun zabura ya zuwa ga ibada ta sallah da zikiri Da istighfari da sadaka da addu'a, kamar yadda ya zo a hadisan da muke karantawa a cikin Sahihul Bukhari. To wannan Allah, wato nasara da kuma Allah ya gadan ma da mutum mulki ga duk wanda ya ji tsoron Allah ne. Wannan sunna ce ta Allah, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a waɗanda suka sifantu da wannan su ne Allah Maɗaukakin sarki zai gadar da ƙasa a gare su. Kamar yadda Allah ta'ala ce innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Wato kuma Allah ta'ala ya ce walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al arda yarithuha ibadiyas salihun. Allah ya ce mun rubuta a cikin littattafan annabawa na wanda suka gabata cewa ita ƙasa bayan Allah salihai su ne za su ci gadanta. To bayan Allah salihai su ne wanda suka sabantu da wannan sifa, suna jin tsoron tsayuwarsu a gaban Allah, kuma suna jin tsoron narkon Allah. Bi ma'ana wato suna wato ba za su keta iyakar Allah ba, ba za su keta alkawarin Allah ba. Babu waɗanda Allah ya cancanta ya ba su amana irin waɗannan. Shi yasa in Allah ya ba su ƙasar, to sai kaga sun yi abin da Allah yake so. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. To sannan Allah ta'ala ya ce
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يصيبه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Allah ya ce wastaftahu, sai suka nemi wato suka nemi nasarar Allah, wato manzanni suka nemi Allah ya ba su nasara akan mutanensu. Wa khaba kullu jabbarin ani, dukkan wato mai dukkan kangararre mai yin mai girman kai, mai tsananin girman kai ga Allah, mai taurin kai ga gaskiya ya taɓe. Wato sun ne annabawa a lokacin nan da mutanen su suka gaya musu haka, to sai annabawa suka nemi Allah ya ba su nasara. Shine ma'anar istifta, ai talabul fath. Al fath ma'anarsa wato an-nasr. Sai annabawa suka nemi Allah ya ba su nasara akan mutanen su. To yayin da suka nemi Allah ya ba su nasara akan mutanen su, sai Allah madaukakin sarki ya amsa addu'ar su. Saboda haka waɗannan kafirai da suka ce za su kori annabawa da mabiyansu ko kuma su tilasta su kansu dawo ya zuwa ga tafarkin kafirci, sai ba su cimma burinsu ba, sai suka taɓe. Wato ma'anar wato khaba ai wato abinda suke tsammanin za su samu ko abinda suke shirin za su samu ya zamanto ba su same shi ba, suka taɓe, ba su ai wato ba su tsinana ma kansu komai ba. Abinda suke neman samu ba su same shi ba. Maimakon a ce wato aka maimakon a ce wa khabu, su dai tunda ana magana akan kafirai ne, sai suka taɓe, sai Allah ya ce wa khaba kullu kafarin kullu jabbarin ani. Aka ambace su da abin da yake shine sababin halakar tasu. Sababin taɓewarsu shine wannan sifofi guda biyu da suke tare da dukkan kafiri. Dukkan kafiri ya sifu, dukkan kafiri wanda ya tsaya akan kafirci har ya yaƙi da annabawa, ya yaƙi da addini, ya yaƙi da mabiya annabawa, to wannan kafirin ya sifantu da waɗannan sifofi guda biyu. Sifar wato at-tajabbur. At-tajabbur shine girman kai. Wato al-jabbar shine al-muta'azim ash-shadidu takabbur, mai jiji da kai, mai tsananin girman kai. Nan Shehu Abdullahi ya fassara shi da atin mutakabbirin ala Allah, wato mai girman kai, mai kuma wato mai ji da isa, mai kuma yin girman kai ga Allah. Wato baya ya fi ƙarfin ya rusuna ma Allah, ba zai sunkuya ga umarnin Allah ba, ya raina Allah, yana ganin baya ganin girman Allah. Wannan shine sifar kafirci, saboda ba su yadda da Allah ba. Shi yasa kamar yanzu waɗanda suke cewa babu Allah, waɗanda suke yaƙin addini, ai kaga ba wani abu ne suke yi ba Na yaƙi da addini illa zagin addinin kawai, da zagin Allah, da zagin ayoyin Allah, da zagin manzannin Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi. To wannan shine ainihin wato kangarar kafirci. Anid, mai taurin kai, wanda yake ko wanda yake kin karɓan gaskiya, ya san gaskiyar ce amma ba zai yi ba, ba zai karɓa ba. To shi kaga ba yadda zaka yi shi. Sai dama gaskiya kai ma mutum bayani ne, tunda Allah ya halicci ɗan adam akan cewar in ya ga gaskiya ya karɓe ta. Haka Allah ya halicci ɗan adam, mai karɓan gaskiya ne a asalin fitrarsa. Asalin fitrarsa mai karɓar gaskiya ne. Shi yasa ko da a kowace shari'a ake zuwa da shaida ta gaskiya. Idan alƙali aka kawo masa shaida ta gaskiya, sai ya karɓa ya hukunci. To amma wanda za ka kawo masa shaida ta gaskiya kuma ya ce ba zai yi ba, to ya za ka yi da shi? Wannan shine matuƙar fitarsa daga sifar ɗan adam, ya ɗauki sifar shaiɗan, ya ɗauki sifar shaiɗan. Allah ya ce masa ya sujada, ya ce ba zai yi ba, saboda shi ya fi annabi Adam. Wannan shi ita ce sifar shaiɗan, al-mu'anada alal haqq, kaga gaskiya kuma ka take kan cewa ba za ka yi ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bab la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min kibr. Wanda duk yake a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar komayya na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, mutum yana son kayansa su zamanto kyawawa, takalminsa ya zamanto kyakkyawa, gashinsa ya zamanto kyakkyawa. Sai ya ce, ai Allah kyakkyawa ne, yana son kyau. Alkibru batrul haq wa ghamtun nas. Gaskiya, kibr, girman kai shine take gaskiya da rashin karɓanta da kuma wulaƙanta mutane. Kaga kan cewar kai kana da matsayi, sauran waninka yana da matsayi yana ƙasa da kai, saboda haka sai ka ce kai bai kai shi, bai kai ka ba. Ka riga ka yi hukunci a kansa kan cewa shi ƙasa da kai ne. To wannan shine girman kai wanda yake haramta shiga aljanna. To Allah ya sifanta waɗannan kafirai da wannan sifa cewa sun taɓe. To dalilin taɓewar kafirai shine wannan, ma'ana dukkan abin da suka shirya na kan cewa za su yi ma annabawa ba su same shi ba, saboda annabawa lokacin nan sun nemi nasara Allah. A wani tafsiri na wastaftahu shine wato da annabawa da mutanensu kowa ya nemi wato Allah ya hukunci wato akan su. Mai gaskiya Allah ya tabbatar da gaskiyarsa, maƙaryaci Allah ya tabbatar da ƙaryarsa, kamar yadda ya zo a cikin kissar annabawa da dama, kamar a kissar annabi Shu'aib, rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Suka ce Allah kai fatahi tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, kuma kai ne fiyayyen waɗanda suke yin fatahi, wato kai hukunci a tsakaninmu. Kuma kamar yadda kafiran Quraysh su ma suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indina fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi'adhabin alim. Idan wannan gaskiya ne daga wajen daga wato daga wajenka, to kai mana ruwan duwar watsu daga sama, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. To wannan nau'i ne na istifta. To shine tafsiri na biyu, cewa su mabiya annabawa suka ce to in dai gaskiya ne, in gaskiya ne, to Allah ya halaka mai ƙarya. Suka yi wannan addu'a. To yayin da suka yi wannan addu'ar, duk wani wanda yake wato mai girman kai, mai tsaurin kai ga gaskiya, sai ya taɓe. Min wara'i, to menene taɓewarsa? Allah ya ce min wara'ihi jahannam, wutar jahannama tana nan tana jiransa. Wato ai ma'ana za ta tana nan tana jiransa, zai shiga cikinta. Alwara'u a nan baya, wato tana bayansa. Bayan da ake nufi bi ma'ana a bayan rayuwarsa, wato a bayan rayuwarsa babu wani abu a gare shi sai wutar jahannama. Domin shi kafiri daga zara an sa shi a kabarinsa, tun daga nan, kamar yadda ya zo a hadisin Albara'u ibn Azib, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafiri ko fajiri za a buɗe masa wato kafa ta wuta, sai wato da ƙunarta da hayaƙinta Su rinka shigowa gare shi a cikin kabarinsa. Sannan kuma wani mutum mai mummunan kama ya zo masa, mai mummunan zance, ya ce kai ka wane ne, fuskar ka fuskar wanda bai zo da alheri ba ne. Sai ya ce ni ne mummunan aikinka. To kaga tun daga shigarsa cikin kabari wato jahannama take jiransa. Haka nan ma Allah ta'ala ya ce dangane da mutanen Fir'auna, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Wuta wadda za a rinka bijirar da su a gare ta guduwan da safe, wa ashiyan da kuma yamma. Sannan rana alkiyama a ce a shigar da mutanen Fir'auna ya zuwa ga mafi tsananin azaba. Saboda haka wanda yake kafiri ba abin da yake jiransa a bayan rayuwarsa illa wutar jahannama, wal iyadu billah. Kuma bayan rayuwar nan fa kusa ne, kusa kusa ne, lahira kusa kusa take. Saboda da ka mutu shikenan ka shiga lahira, kana mutuwa ka shiga lahira, domin kabari shine manzila ta farko ta lahira. Saboda kun ga lahira kusa kusa take da mu, kusa dab da dab da mu take, musamman yanzu yadda ake ta yawan mutuwar fuji'a, mutuwar bagata. Lokaci ɗaya sai ga mutum shikenan ya tafi, shikenan lahirar ta zo kenan. To Allah ta'ala ya ci gaba da bayyana abin da ke jiran shi wannan kafiri na taɓewa, ya ce wa yusqa min ma'in sadid, za a rinka shayar da shi daga ruwa na mugunya, wato ruwan ciwo wanda yake haɗe da jini da ruwan ciwo, shine ruwan da za a shayar da shi. Wan yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Yatajarra'uhu, yana kwankwadarsa, wato yana ana kallafa masa ya kwankwaɗe shi, wala yakadu yusighuhu, ba zai iya samun wato sauƙin haɗiyarsa ba, ba zai iya haɗiyarsa ba, domin idan ya kawo ruwan, in ya kawo ruwan fuskarsa, kalmuhli yashwi alwujuh, sai ya ƙona fuskar, fatar fuskar sai ta ƙone saboda tsananin zafinsa. To sannan kuma wannan ne zai kwankwada, in ya kwankwaɗe shi zai ƙona abin da ke cikin cikin, ba zai shiga ba, shine la yakadu yusighuhu, ba zai iya haɗiyarsa ba. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makan, mutuwa ta zo masa daga ko'ina, ma'ana azaba za ta zo masa daga ko'ina, kowace azaba daga cikin wannan azabar ta isa ta sanya shi ya halaka. Wa ma huwa bimayyit, amma ba mai mutuwa ba. Kowace azabar ta isa ta kashe shi, amma ba zai mutu ba. To an san yadda mutuwa take da ɗaci, saboda haka a cikin ɗacin mutuwa yake kowace lahaza, yana ɗanɗana ɗacin mutuwar, ɗacin mutuwar yake ɗanɗanawa, ba zai mutu ba. La yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba a yin hukunci a kansu a kashe su, ballantana su mutu su huta. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba kuma za a yi musu sauƙi daga azabarta ba. Wa min wara'ihi azabun ghalib, sannan a bayansa, a bayan wannan azabar da aka yi masa, akwai azaba mai kauri. An sifanta ta da cewa mai kauri ce, ai wato mai tsananin ƙarfi ce wannan azaba. To Allah ne fa yake faɗan wannan, Allah ne yake faɗan wannan. Kuma kun san Allah shi baya kambama abu, Allah ba mawaki ba ne, wal iyadu billah, subhanallahi amma yasifun. Ka san masu waƙa su ne za su faɗa abu ko da ƙarya dan su in suna so su yabo, su faɗa abin da yake babu shi domin su kambama wanda suke yabo. In kuma suna so su yi zambo, shi ma su yi zambo na ƙarya don su nuna girma, don su wulaƙanta wanda suke yabo. To shi Allah Maɗaukakin sarki gaskiya ne, ba kuma ya faɗan komai sai gaskiya. To shi ne yake sifanta wannan azaba da kan cewa azabun bali, azaba mai kauri. Allah ka kiyashe mu. To wannan shine ƙarshen kissar annabawa tare da mutanensu. Allah ya sifanta wato daga ita ce aya ta daga ita sai ta ƙarshen ta. Allah ya sifanta yadda sunnarsa take ta tsakanin tare da annabawa da mutanensu, da irin yadda annabawa suke muhawara da mutanensu, da kuma yadda annabawa suke tabbatar da mabiyansu akan tafarkin tawakkali da haƙuri, da kuma yadda suke fuskantar abin da kafirai suka gaya musu na narko da gargaɗi da ban tsoro da barazana ta Allah. Da suka yi wannan, menene raddin annabawa? Wasaftahu, sai suka nemi nasara Allah.
Sai suka nemi Allah ka ba mu nasara akan azzalimai. Yayin da suka yi wannan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya taɓar da kafirai masu a girman kai, masu jabberanci. An ambace su da wannan sifa ta girman kai saboda yana ɗaya daga cikin abin da wato suke gallaza ma mabiya annabawa da shi, domin suna ganin su ba akan koman komai ba, saboda galibin mabiya annabawa talakawa ne, marasa shi ne, raunana ne na al'umma, su ne suke bin annabawa. Kamar yadda Hirakal ya ce, hum atba'ur rusul, su ne mabiya annabawa. To saboda haka waɗanda kuma suke kangare ma annabawa su ne masu jiji da kai, masu girman kai. To wannan girman kan, ka san babu abu marar daɗi irin wato ka haɗu da mai girman kai ya wulaƙanta ka, ya tozarta ka, yana ƙona zuciya. To Allah ya sifanta su da wannan, to Allah ya ce suka taɓi. To ka duba irin farin cikin da zai sanya ma muminai su ji kan cewa waɗannan masu girman kan ƙarshen al'amarin su taɓewa za su, ga irin azabar da Allah zai musu. Wannan sai ya zamanto ya fi komai isa matuƙa wajen haƙurƙurtar da su, domin yayin da suka san cewa ƙarshen su ba zai kyau ba, su ko ƙarshen su yana tare da annabawa, cewar Allah Maɗaukakin sarki zai gadar da su ƙasa, zai kuma halakar da maƙiyansu suna gani. To wannan yana daga cikin abin da yake bishara ce da zai sanya ma muminai su daɗa ƙara istiƙama akan tafarki. To sannan sai Allah ta'ala ya ce:
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Allah ya ce matsalul ladina kafaru bi rabbihim, wato misalin waɗanda suka kafirce ma ubangijin, suka kafirta da ubangijinsu, wato sifar waɗanda suka kafirta da ubangijinsu, wato sifar ayyukansu, karamadin, kamar toka ce, ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, da wato iska guguwa ta tsananta ga wannan toka a rana wadda take mai tsananin bugawar iska. La yaqdiruna ala shay, la yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ba sa ikon wato wani abu daga abin da suka aikata a nan duniya, ba sa samun ikon komai na abin da suka aikata a nan duniya. Zalika huwa dhalalul ba'id, wannan shine bata manisanci. Wato yayin da Allah ya ce sun taɓi, abin da za a tambaya shine, to ai waɗannan kafiran suna da irin ayyuka waɗanda suke na kamar sada zumunta, na saukar baƙi, wato wajen saukar baƙinsu ma har ana ganewa da yawan toka, yawan tokar da take ƙofar haimarsu, domin in mutum aka gan shi a ƙofar haimarsa akwai toka mai yawa, to ma'ana ya yanka dabbobi an gasa su har wutar ta zamanto toka, wato an gasa, an sake gasawa, an sake gasawa, har wutar ta zamanto toka. Wannan nuni ne, ana ce ma Larabawa sukan cewa kathirur ramad, wato mai yawan toka a ƙofar gidansa, domin nuni kinaya akan cewa mai yawan saukar baƙi ne, mai yawan hidimta ma baƙi ne. To suna wannan aikin, to ya kuma za a ce sun taɓe? To Allah ta'ala ya ce sifarsu kamar tokar ce. Kaga sai aka yi ishara ga wannan tokar da suke takama da ita, cewa suna da yawan toka don saboda suna da yawan saukar baki. Tunda ɗaya daga cikin abin da suke nunawa in sun je wajen kafirai sun ce yanzu mu ne za a ce mu ne watsatsu, shi kuma wato suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mabiyansa shine mai rabauta, bayan muna saukar da baki, muna kula da alhazai, muna sada zumunci, muna kaza, muna kaza, duk su sifanta waɗannan abubuwan. Sun manta da kuma abin da suke na yanke zumunci, tunda waɗanda suke azabtarwa ai ƴan uwansu ne na zumunci, kamar yadda suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam takunkumi. Akwai abin da ya kai wannan na yanke zumunci? Ba za a aura daga gare su ba, za a auratar daga gare su ba, ba za a sayar musu ba, ba za a saya daga gare su ba, ba za a bar abinci ya kai wajen su ba. To amma su suna ganin waɗannan abubuwan da suke yi shine abin da ya fi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da shi da mabiyansa. To sai Allah ya ce misalin ayyukansu kamar tokacce, sun tara ta mai yawa, Amma sai iska ta zo mata, iska mai tsanani, kuma iskar ma ta zo a ranar da ake ta guguwar iska. Kun san yawmun asif, ranar da iska take yawan bugawa, wato ba iska ce za ta zo sau ɗaya ba ta tafi da tokar. A'a, in wannan ta zo, wata ma za ta sake zuwa, wata ma za ta sake zuwa, dan ɗabi'ar ranar kenan. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ba sa samun iko daga abin da suka aikata akan wani abu, gabaki ɗaya iska ta tafi da shi. Saboda haka sun ɗauka sun samu, sun ɗauka sun ƙaddamar da wani abu, amma wani abun ba komai ba ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce muka fuskanci abin da suka aikata na aiki, sai muka sanya shi ya zamanto wato ƙura wadda take ake yaɗa ta, wadda take ake warwatsa ta, iska take zuwa ta watsa ta, ko in ka ba za ka iya cafe ta ba ma, za ka iya kama ƙura, ba za ka iya kama ta ba. To haka nan aikinsu yake. Wannan ma'ana wato aikinsu da suke gani aikin alheri ne. Duk wanda ya sifanti da sifar kafirci, kada ka taɓa tsammanin wannan aiki nasa na alheri zai samu wani iko a kansa. Ba shi da wani ikon komai a kan kansa, tun da ranar alkiyama ba zai samu komai a kansa ba. Kuma ma'ana kun yi haƙuri, kaidinsu ba zai cuce ku ba. Taqwa shine tawakkalin nan da kuma haƙurin da annaba suka gaya ma. Allah ta'ala ya ce zalika huwa dalalul ba'id, wannan shine bata wanda yafi komai nisa. Wato in kana neman bata wanda yake ya isa matuƙa akan bata, shine wannan. Ka rinka tsammanin kai kana tanadan ma kanka wani abu, nan ku abin da kake ba inda zai je, Allah zai watsa shi. Allah ya kiyashe mu. To sannan Allah ta'ala ya ce,
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah ta'ala ya ce, alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, shin baka gani ba ne cewa Allah ya halicci sammai da ƙasa bil haqqi, da gaskiya, ai wato da hikima wadda domin ta ne ya cancanta ai halitta, wato ta zamanto dalili akan ikonsa, akan wato ya dawo da halitta bayan sun mutu, sannan kuma ya musu hisabi. Wannan ita ce gaskiyar, wato hikima wadda ta cancanci a ce domin ta ne Allah ya halitta. To Allah ya yi halittar sama da ƙasa da wannan gaskiyar wadda ta cancanci a ce ita ce hikimar da Allah ya halitta domin ta. In ya sha yuzhibukum, in ya so sai ya tafiyar da ku ya ku mutane, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya kawo waɗansu halitta sababbi daban wato a maimakon ku. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba mai gagara ba ne ga Allah, ba mai buwayar Allah ba ne. Wato Allah madauki, wannan ayar ta nuna wato kudurar Allah wadda take ta tabbata akan halittar sammai da ƙasai. A ƙira'ar Hamza da Alkisa'i, alam tara anna Allah khaliqus samawati wal ard, duk ma'anar su ɗaya, wato mai halittar sammai da ƙasa ne. Wannan kuma ya halicci sammai da ƙasa. Allah ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya, shi yasa babu wani abu a cikin halitta, babu wani abu a cikin halitta, komai kankanta ta komai girmansa, sai kaga akwai hikima a cikinsa. Shi yasa duk masu karanta ilimin kimiyya, sawa'un suna karanta physics ne ko suna karanta biology ko suna karanta geography, duk wani abu na halitta sai ga sun zo sun faɗi, sai a ce menene amfaninsa, menene amfanin bacteria, menene amfanin amoeba, menene amfanin hydra, menene amfanin giwa, menene amfanin zaki. Duk wata halitta, me amfanin kogi, me amfanin dutse, me amfanin kankara, me amfanin maganaɗisu. Duk wani abu na halitta yana da amfaninsa, yana da dalilin da Allah ya ajiye shi a nan. To shine gaskiyar, shine gaskiyar. Allah bai yi abu haka babu ma'ana ba. Law aradna an nattakhidha lahawan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Inda wargi muke so da sai mu riƙe shi daga gare mu in mu masu yin haka din ne. Babu wani abu a cikin halittar Allah face da gaskiya Allah halicce shi da hikimarsa. Gashi nan kuma malaman da suke karatun ɗabi'a, da suke karatun halittar sun faɗa, amma sun ƙi imani.
Saboda wato wannan inadin taurin kai ɗin. To wannan ya nuna Allah mai cikakken iko ne. Daga cikin ikonsa wanda zai sa wannan ya sanya kafirai su ji tsoronsa yayin da suka ji wa'azin yadda annabawa suke, to su ji tsoron Allah, domin Allah ya ce in ya so sai ya tafi da ku gabaki ɗaya, ya zo da wata halittar sabuwa. In ya sha yuzhibukum wa ya'ti min ba'dikum ma yasha'u kama ansha'na kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharin, kamar yadda ya fare ku daga zurriyar mutane waɗansu daban. In Allah ya so sai ya tafi da ku ya kawo waɗansu. Ma'ana a nan wajen wato gabaki ɗaya halittar, sai Allah ya halakar da mutane gabaki ɗaya ya kawo wani zubin mutanen gabaki ɗaya, ko kuma ya tafi da ku waɗanda kuke na nan, sannan Allah ya kawo waɗansu wanda yake su ba za su yi kafirci ba, a su za su yi imani da Allah da manzansa. Fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. In waɗannan sun kafirta da Alqur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mun tanadi waɗansu mutane wanda su ba za su kafirta da shi ba. Wannan ya daga cikin kudurar Allah, kuma Allah ya ƙarfafa wannan da cewa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba mai buwaya ba ne ga Allah. Kuma koyaushe muna ganin aikin Allah, ba abin da yake buwayar Allah, ba abin da yake gagara Allah. Abin da kake tsammanin ba zai yiwu ba sai kaga Allah ya kawo shi, ba abin da yake buwayarsa. To sannan Allah ta'ala ya ce:
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce wa barazu lillahi jami'a, sun fito sun bayyana ga Allah dukkaninsu gaba ɗayansu. Faƙalar du'afa, sai raunana mabiya suka ce lilladina stakbaru, ga waɗanda yake sun yi girman kai, waɗanda suke su ne ake bi, inna kunna lakum taba'a, mu mun kasance mabiya a gare ku. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, shin za ku ije, ku masu ijewa ne wato gabarinmu da wani abu daga azabar Allah, wato za ku iya kawar da azabar Allah komai kankantarta daga gare mu? Qalu, sai su shugabannin suka ce law hadana Allahu la hadainakum, da Allah ya shiryar da mu zuwa ga imani da kuma mun shiryar da ku. Sawa'un alaina ajzi'na am sabarna ma lana min mahis, daidai ne a gare mu, ko mi raki ko mi haƙuri, babu maguda a gare mu, ba inda za mu gudu. Wato wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci abin da yake gaban halayen ƙungiyoyin mutane waɗanda suke dangane da alaƙarsu da annabawa a rashin alkiyama. Allah ya rarraba mutane rarrabuwa daban-daban a ra'ayoyi, a kala, a ayyuka, Amma haƙiƙanin abin da zai raba mutane ranar alkiyama su ne mabiya gaskiya da mabiya ɓata. Mabiya gaskiya da mabiya ɓata. To Allah ya ce ranar alkiyama za su fito su bayyana ga baki ɗayansu ga Allah. Babu wanda za a bari. Babu wanda za a bari, ba inda mutum zai ce ba zai je ba. Kuma a fili wanda yake fili shimfiɗaɗɗe, ba inda za ka ɓuya, ba inda za ka je ka ce za ka laɓe. Za a bayyana ga Allah a wannan rana, kowa da kowa. To a cikin wannan hali ɗin ne sai raunana mabiya za su ce ma waɗanda suke sun bi su, manya-manyansu wanda su ne suka ɗora su akan kafirci, mun kasance ku muke bi, to za ku ije mana wani abu daga azabar Allah? Domin sun ga azabar wannan a lokacin nan, sun ga azabar Allah. Wa ra'awul azab law annahum kanu yahtadun, suka ga azaba, ina ma a ce sun kasance sun shiryu a lokacin nan. To a lokacin nan ne za su ce, to za ku yi mana wani abu na ku ije mana azabar da kuke cewa ƙarya ce babu ita, muka bi ku muka yadda da ku, to yanzu ga ta ta zo, me za ku yi mana don ku hana azabar ta hau kanmu? To a lokacin nan ido zai raina fata, ce ai da Allah ya shirye mu, da kuma mun shiryar da ku. Za su barranta daga gare su. Kamar ayoyi da yawa na Alkur'ani suna zuwa akan wannan muhawara. Wannan muhawara za ta faru tsakanin mabiya da kuma waɗanda suka bi akan ɓata. Wannan fa duk ana ta wannan, su ka muminai suna can fi rawdatin yuhbarun, suna cikin dausayi, suna farin ciki. Su ba san duk wannan abin da yake faruwa ba. Wannan nasu ne, na kafirai ne. Allah ya kiyashe mu da zama cikin su. To sai manyan su ce musu, duk daidai ne fa a gare mu, ko mi raki mi ta kuka, muna raki muna cewa a saurara mana, mi ta kuka, ko mi haƙuri, duk ɗaya ne. Babu abin da ya kai wannan tsananin azaba. A ce haƙuri ma ba zai maka maganin azaba ba. Haƙuri, kun san haƙuri shine maganin dukkan rashin jin daɗi. In kana kurkuku, kai haƙuri cewar lokaci zai zo da za a fitar da kai, wani abu zai zo na ɗauki, ka ci gaba da haƙuri, kana haƙuri, kana haƙuri. To wannan ko kai haƙuri, islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. Ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, duk ɗaya ne a gare ku. Allah ka kiyashe mu. To nan haka suka ce, ko mi raki ko mi haƙuri, ba mu da maguda, babu inda za mu gudu, babu inda za mu gudu. Saboda yadda jahannama take, ka bar ganin kan cewa alaiha 19, kamar yadda waɗansu suka ce, a wai yanzu ku Quraishu ba ku da mazaje ƙarfafa da za su yi muku maganin 19. Sun ɗauka wato irin mutane ne. Shi yasa Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. A ƴan wuta ba mu san ba kowa muka sanya ba sai mala'iku. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. To sannan Allah ta'ala ya ce shaytan ya ce yayin da aka yi hukunci tsakanin mutane, yayin da aka hukunta al'amari, wato ƴan aljanna suka shiga aljanna, ƴan wuta suka shiga wuta, ƴan wuta suka haɗu, sai ya tashi ya ce, inna Allah wa'adakum wa'adal haqq, lallai Allah ya yi muku alƙawari, alƙawarin gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na yi muku alƙawari amma na saba muku alƙawari, wa ma kana li alaikum min sultan, ba ni da wani iko akan ku, illa an da'autukum fastajabtum li, sai dai na kira ku kuka amsa kirana, fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni wato akan waswasin da na yi muku, da zayyana muku bata da na yi, da abubuwan da na gaggaya muku, da da'awata da na yi muku, kada ku zarge ni, wa lumu anfusakum, ku zargi kawukanku, ku kuka amsa kirana, ku kuka bi ni, ku kuka bi ni bayan an ce muku kar ku bi ni. Ma ana bi musrikhikum, ni ba mai taimakon ku ba ne, wa ma antum bi musrikhi, kuma ba masu taimako na ba ne. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni na kafurta da abin da kuka yi tarayya da ni a gabani a can, wato rayuwar duniya, tunda yanzu an dawo lahira. Inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalimai suna da azaba mai radadi ta tabbata a gare su. Wannan ita ce hudubar shaidan da zai yi ga 'yan wuta mabiyansa. Kuma Allah ya ambace ta don mu isa matuƙa wajen ƙin shaidan da barranta daga gare shi tun a nan. Shaidan ba uwar goyo ba ne. Duk wanda ya haɗa kai da shaidan, wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Duk wanda ya ɗauki shaidan majibinci ba Allah ba, wannan ya taɓe mummunan taɓewa. To sannan Allah ya ce wannan shine ƙarshen su, azzalumai suna da azaba mai raɗaɗi.
Shaiɗan shine shugaban azzalumai da duk wanda ya bi shi. Saboda haka wannan ya isa ya sa tun daga shaiɗan yana barranta, yana cewa kar ku zarge ni, ku zargi kawukanku. To tun a nan ka raba gari da shaiɗan. Ana ta gaya mana inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, ku riƙe shi maƙiyi. Wato amma muna mantawa shaiɗan haƙiƙa ne, kuma adawa da shi, adawarsa gare mu haƙiƙa ce. Don haka mu ɗauke shi maƙiyi haƙiƙatan, mu ɗauke shi maƙiyi haƙiƙatan. Yana iza mu, kuma Allah ya bayyana duk inda duk yake zuwa mana. Wastafziz alaihim bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa iduhum. To a cikin wannan kuma sai Allah ya faɗi halin waɗanda suka yi imani. Allah ya ce:
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام.
Kuma aka shigar da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka kyawawa, aka shigar da su aljannatai wanda ƙarƙashinta ƙoramu suke gudana, suna masu dawwama a ciki da izinin Ubangijinsu. Tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu a cikinta ita ce aminci. Wato gaisuwarsu daga Allah, da gaisuwarsu daga mala'iku, da gaisuwarsu tsakankaninsu shine sallama. To kuga shine mu Allah madaukakin sarki ya karrama mu tun a nan duniyar, Allah ya ba mu gaisuwar sallama. Amma sai ka ji wanda sun an masa sallama sai ya ce yawwa, ga abin da aka ce ita ce gaisuwar aljanna. Ko dan ma ka wato kai fatan cewa kai ma wato wannan kamar tun a nan ka rinka gaisuwar sallama, wannan kamar wato shiri ne na kan cewa kai dan aljanna ne, ai ko dan wannan kayi. To wannan yayin da duk waɗannan abu Allah ya bayyana halin kafirai da abin da suke ciki, sai kuma ya bayyana halin muminai. Ana shigar da su aljannatai, Allah ya ce da izinin ubangijinsu, wato ba da ƙarfinsu ba ne, ba da iyawarsu ba ne, ba da yawan aikinsu ba ne, da izinin ubangijinsu ne. Shi yasa sai sun nema wajen ubangijinsu, kuma sun yi abin da ubangijinsu ya nema su yi, shine ne imani da kyawawan ayyuka, sai Allah ya shigar da su aljannatai. An sanya aljannatai din jam'i saboda aljannatai din iri-iri ne, iri-iri ne. Akwai aljannar ni'ima, akwai aljannar dawwama, kuma aljannan ma akwai wadda take ƙoramarta mai kama kaza, akwai mai kama kaza, mai kama, kowanne aljannatai ne daban-daban iri-iri. Kuma saboda wato shi sifar aljanna, an ce mata aljanna saboda duhunta, lambu yanda yake da duhu, idan ya wato idan bishiyarsa suka shiga cikin juna suka sakar kafe, to wannan duhun na ni'ima Allah ya sanya zuciya tana son wannan. To haka sifar lahirar muminai take. Allah Maɗaukakin sarki ya a cikin wannan ayar ya nuna kan cewar abin da ya ambaci tahiyya, at-tahiyya shine kyakkyawar kalma. Kyakkyawar kalma ni'ima ce. A gaya maka kyakkyawan magana alheri ne, sadaka ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal kalimatu tayyiba sadaqa. Kyakkyawar kalma ita ma sadaka ce. Ka hadda dan uwanka kai masa kyakkyawar magana sadaka ce, dan zaka sanya masa farin ciki. Amma ka hadda dan uwanka ya ce maka assalamu alaikum, salam, babu wani abin nan, kamar ma da kyar kake faɗa, sai ka kan cewa to wai mene ma wannan ne? Ha kawai sai ka ga ya sa maka bakin ciki, wanda wannan bakin cikin sai maka tasiri a cikin abin da kake yi. Wataƙila wannan ya hana ka ka tsinana komai, ka shiga cikin damuwa, ka shiga bakin ciki. To shi yasa akasinsa kyakkyawar kalma take sadaka. To yan aljanna kullum a cikin haka suke, a cikin jin kyakkyawan kalma suke, su ji daga Allah, su ji daga mala'ikun Allah, sannan su ji tsakaninsu da juna. To shine ake fito mana tun a nan duniya mu kamanta, tun a nan duniya mu kamanta, domin tun a nan duniya ma Allah zai rinka ambaton mu. Tunda in muka ambaci Allah, Allah zai ambace mu, mala'ikun Allah ma za su ambace mu. Kuma yayin da muka ambaci Allah da yin da gaisuwa wacce take ta zikirin Allah ce, shine Allah zai ambace mu, mu kanmu mu ambaci juna, ya zamanto wannan ya zamanto sanadiyar shigar da farin ciki da nutsuwa a cikin zukatanmu.
Allah ka sanya mu masu rabo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.